Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 77. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda yawa to mu jinku. Tun da kun shirya, gaba ɗaya suka biyo ta a baya, a hankali suke tafiya har suka iso stairs. Su Ammi da su Abbi duk suna zaune a falo suna murmushi da suka ga fitowarsu. A yayin da mazajen nasu ke zaune a dining table dukkaninsu lokacin da suka sauko ƙasa. Satan kallon LTG Sabriya ta yi ta ga hararan da yake yi mata. A littafin da gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Taune lips ɗinta ta yi lokacin da ta tuna yadda suka yi da yamma ba tare da sun ƙarasa falo ko dining ɗin ba. Hajiya Lubabatu ta ja su zuwa kicin. Pot ta ɗaura musu akan electric stove ɗin, sannan ta ɗauko musu kayan haɗa shayi ɗin ta ajiye musu, sannan ta fita a kicin ɗin ta bar su. Ibtisan da Jalila ne suka kalle su kafin nan Ibtisan ta ce, "Wai yanzu ya za mu yi mu haɗa shayi da wa'annan abubuwa? Ni fa normal shayi na iya haɗawa, ban iya na Maiduguri ba gaskiya." Kallon kayan haɗin shayin suke yi: suga, citta, kanumfari, kimba, na'ana'a, ganyen shayi da dai sauran abubuwan da ba za a rasa ba. Sabriya ta ce, "Duk yadda kuka ga nayi kuma ku yi." Ruwa ta fara zubawa a cikin pot ɗin, sannan ta zuba ganyen shayi, sai ta zuba garin citta da su kimba, kanamfari, na'ana'a da sauransu. Kafin nan ta zuba suga, tana gama haɗawa ta rufe tukunyar shayin ɗin. Haka kuwa aka yi, duk yadda suka ga ta yi hakan su ma suka yi, sai da ma suka gama haɗa kayan shayin kafin nan suka koma gefe suka bar shayin don ma ya dafu da kyau. Almost kamar mintuna 10 zuwa 15 yayi yana dafuwa kafin nan ta kashe stove ɗin, su ma duk suka kashe nasu. Abin tace shayi suka ɗauka, suka tace shayin kafin nan suka zuba su a cikin teacup suka ɗaura akan ƙaramin plate ɗin cup ɗin. Sai sannan ne Jalilan ta sauke ajiyan zuciya, don tun da aka ɗaura shayin nan ta ji tana son sha. Bayan na ACP Jawan da ta zuba masa, ita ma ta ɗau wani cup ɗin ta zuba ta soma sha. Ba su fita ba har sai da ma suka jira ta tukunna suka fito. Dining suka iso, kowace ta nufi wajen mijinta. A tare suka tsuguna har ƙasa suna sunkuyar da kansu ƙasa cike da girmamawa, kowace ta miƙa wa mijinta shayi. Lokacin da Sabriya ta miƙa wa LTG plate ɗin shayin, karɓa yayi yana haɗawa da hannuwanta ya riƙe, yana kallon yadda ta sunkuyar da kanta ƙasa, domin haka tsarin yake, har sai mazajen sun sha shayin kafin nan za su ɗago kansu. A hankali ta zare hannuwanta a nashi, ta ja mayafinta ya ɗan rufe mata fuskanta. Ɗaukan cup ɗin yayi ya saka a baki, lumshe idanuwa kawai yayi time ɗin da ya ji tea ɗin a bakinsa. Daɗin da ya masa ba zai iya misalta shi ba. Yanayin dafuwar shayin kamar yadda ammi ɗinsa take yi ne, ba don suna falo suna zaune ba da zai ce ita ce nan ma ta dafa wannan shayi. Bai ce mata komai ba, ya ci gaba da shan tea ɗin ya lumshe idanuwansa. Umaisha miƙa wa CG Sudais ɗin plate ɗin tea ɗin ta yi tana ƙara yin ƙasa da kanta. Murmushi ya yi, saka hannuwa ya karɓa ya soma sha. A hankali yadda iya ita kaɗai za ta ji abin da yake furtawa. "Excellence, Umaisha." Kanta na ƙasa ta yi murmushin jin ya yabi shayin, hakan ya yi mata daɗi ba kaɗan ba. A ɓangaren masoyiya Farsa da Sahil kuwa, ko da mata basa karɓa ya yi kafin nan ya kai baki cikin tsokana ya ce, "Amma ya yi daɗi kuwa?" Murguɗa masa baki tai kamar ma yana ganin ta. Ta girgiza masa kai alamar a'a, bai yi daɗi ba. ‘Yar dariya yayi kafin ya sha yana rufe idanuwa, tsabar daɗi da garɗi da yake tsaga har ƙwaƙwalwar kwanyar kansa. Jalila da ta sunkuya ne ta miƙa wa ACP Jawan tea ɗin, a ajiyewa ya yi a tebul ɗin, ya saka hannuwa ya ɗago ta ya zaunar da ita kan kujera don ba zai barta ta sha wahala ba yadda take da cikin nan. Su Murmanatu suna falo duk suna kallon su suna murmushi, musamman ma lokacin da ACP John ya miƙar da Jalila ya zaunar da ita a kujera. Haka Ramisa da su Ikilas Ibtisan suka ba wa nasu mazajen, sai da ma suka gama sha tukunna suka ɗago kansu. Lokacin da take sauke idanuwanta akan nashi, da sauri ta sauke nata ƙasa don ta san ta yi masa laifi ba kaɗan ba. "Me ya hana ki zuwa?" Ta ji muryarsa yana tambayar ta. Cikin in'ina ta ce, "Akwai mutane da yawa a gidan kuma an ce kar mu fita." Gyaɗa kai ya yi, har a lokacin bai ɗauke idanuwansa a kanta ba, ya kuma cewa, "Amma ɗazun da kika fita, waye baki izini?" Langwaɓe kai ta yi, ta yi narai-narai da idanuwa. "Ayya Tajuju, Ammi ce fa ta ce wai mu tafi, kuma fa lalle aka yi mana.
Ka gani? Ta faɗa a shagube tana ɗago masa hannayenta duka biyu tana nuna masa. Bin hannuwan yayi da kallo don san ma lokacin da ta miƙa masa tea ɗin nan bai lura da lalle da ke a hannunta ba, saboda ya mayar da hankalinsa ne akan kyakkyawan fuskarta. Zanen fulawa ya burge shi sosai, wanda ma ya sa ma ya kasa janye idanuwansa akan zanen lalle da yake a hannunta. A hankali with his voice ya furta, "Ya yi kyau sosai, waye ya yi shi?" Ita ma a hankali cikin raɗa ta amsa, "Anti Samira ce ta kai mu Madina Glamour aka yi mana." Jinjina mata kai yayi bai kuma cewa komai ba. Hamdala ta ganin ya shashantar da zancen. Hannu ya sa a cikin aljihunsa ya fito da cek ya bata da ke ɗauke da amount of 1 million naira. Ya ɗaura mata cek ɗin akan cinya ya miƙe ya bar wajen. Tashi tsaye ta yi tana riƙe da cek ɗin ta duba, sanda ma ta ga kuɗin da ke jikin murmushi ta yi. Kafin nan ta tafi falo ta fara daga kan Hajjati ta gaishe ta tana daga tsugune. Amsawa Hajjati ta yi tana sa mata albarka, haka ta bi gaba ɗayansu ta gaishe su ɗaya bayan ɗaya. Kafin nan ta ba wa Ammi cek ɗin da LTG ɗin ya bata. "Asara, naki ne wannan, kyauta ce da miji yake ba wa matarsa bayan kammala wannan biki. Ki riƙe shi a gunki ki amfani da shi." Ammi ta faɗa mata tana murmushi. Shagwaɓe fuska ta yi tare da cewa, "To Ammi, ni babu abun da nake da buƙata. Ki dai riƙe shi a wurinki," cewar Anti Samira. Sunnar da kanta ita ma dai ta yi kamar ita dai da su CG su Days da suka gama shan tea ɗin da cek na 1 million naira suka ba su dukansu, sannan ma suka zo suka yi gaisuwa wajen su Abbi da kowa ma aka zo aka gaisar da manya. Zaunar da su aka yi a falo gabaki ɗayansu aka yi musu nasiha sosai mai ratsa jiki, wanda ya sa ne sai da ma jikinsu ya yi la'asar. Bayan an gama ƙarfe 9 na dare aka kai su faɗin mazajensu, amma banda mutum uku daga ciki, Ikilas, Ramisa, Ibtisan, saboda su gobe za a wuce da su zuwa garin Kano da kuma Katsina. Tun da yake zaune yake ji a jikinsa ana kallonsa, hakan yasa ya kalli direction ɗin da yake kyautata zaton cewa ana kallonsa a wannan ɓangare. Munaya ya gani ta zuba masa idanuwa tana kallonsa tana ta murmushi ita kaɗai. Wani muguwar harara ya wurga mata kafin nan ya ɗaga mata wani uban tsawa. "Ke, uban me ya faru da kika saka min ido kamar ma wata sabuwar mayya?" Ai babu shiri ta dawo daidai ta soma sosa kanta cikin inda inda ta furta, "Ya Salim, barka da dare." A maimakon ma ya bata amsa sai zabka mata wani hararan yayi, kafin nan ya kuma daka mata wani tsawon. "Kafin ma in buɗe idanuwa na in ganki, ki gaggauta barin falon nan, munafuka kawai." Da gudu ta bar falon dan babu wasa a fuskar shi, shi kuwa da harara ya bi bayanta. "Ba zai yiwu ba. Kai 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 Asara, me yasa ma kike son ma ɗaura min ciwon zuciya ne?" Ya faɗa yana dukan kanshi da hannu. Salsabila da take daga gefen ƙofar ne cikin rashin tsoro duk da ganin yanayin da yake ciki, amma bai sa ta ji tsoronsa ba. Ta matso kusa da shi ta zauna tana faɗin, "My Fuad, please ka daina ɗaurawa kanka damuwa, ba na son abin da zai faru da zuciyarka, ka ji? Ka cire damuwa a cikin rayuwarka, please please. Ku min please please dan Allah, ka ji? Kai min haka, ba na son ka a cikin damuwa, ka ji? Salsabila, baki san irin son da ƙaunar da nake wa Sabriya ba ne, shi yasa zaki ta tsayawa kina faɗar wannan magana. Duk yadda na yi ta dawo wajena abu ya ci tura." Kai ya ƙarasa maganar yana kuma dukan kanshi sosai. Ita dai bata san ma ya mene yake ji ba, bata san yanzu kuma meye ma ya kamata yake ji akan Sabriya ɗin ba, ko kuma meye Sabriya ta masa har ma yake wannan magana. Iya abun da ta sani shine ta kwantar masa da hankali a duk sanda yake cikin yanayi mara daɗi, shine buƙatanta. Sai ta ce, "Mai." Ɗaga mata hannuwa ya alamar baya son magana, kana ya ce, "Taurin kan Asara yayi yawa Salsabila. Duk taurin kaina wannan yarinyar ta dama ni ta shanya a taurin kai. Ki duba wai ni ne yanzu mai Asara ta tsana? Ba ta son gani na. Duk wani mu'amala da zai haɗa mu ta daƙile shi. Ta samu ƙwarin gwiwar da ko kaɗan ba ta shakka na, kuma ba don saboda kowa ba sai saboda Tajuddin ya cire mata shakka na. Kullum ce mata yake yi ke jaruma ce. Eh tabbas na yadda Asara jaruma ce, amma jarumar jarumi Fuad." Jiki a sanye Salsabila ta furta, "Duk da ban san menene abin da Asara ɗin nan ta maka ba, amma ina mai baka haƙuri da kai haƙuri, kai haƙuri da rayuwa. Komai mai wucewa ne. Ka zama mai haƙuri idan an cuce ka ko an zalunce ka, lallai Allah mai ji ne kuma shi mai gani ne. Ka yi haƙuri da mutane, ba kowa ne zai yi maka daidai ba. Ka yi haƙuri da duk abin da ya same ka a rayuwa, ka ɗauka daga Allah ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala a hannun kafiran Makka da munafukai a Madina, amma kuma haka yayi rayuwa da su cikin haƙuri, duk da yana da ikon ya sa a halakar da su, amma bai yi haka ba saboda tsantsar haƙuri irin nashi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da isarsa da matsayinsa, amma ya zaɓa zamowa mai haƙuri. Wannan kaɗai ya sa ya ishe mu mu lura mu bi wannan hanya. My Fuad, idan ka sanya haƙuri a duk wasu al'amuranka, insha Allah komai zai tafi maka yadda kake so. Kana zaune kawai sai dai ka ga asara a gabanka ta zo. Tunda ta soma magana yake kallon ƙwayar idanuwanta da bakinta, yadda take yi masa magana kanta tsaye, hakan na yi masa daɗi. Duk da ya san ba zai iya yi amfani da duk wata kalma da ta faɗa masa ba, amma yana jin daɗi a duk sanda ta zauna take ƙoƙarin faɗa masa gaskiya ba tare da wani shayinsa ba. At least ita ce 'yar adam ta farko da take iya zama ta ɓata masa lokaci, ta kuma ɓata wa kanta lokaci wajen nuna masa hanya kuma wajen kwantar masa da hankali. A farko tun bata wani burge shi, amma yanzu ya rasa ma ta yaya ma ta samu waje a zuciyarsa. Gashi har ma lokacin tafiyar yayi, ya gagara ce mata ta tafi, domin dai ya san zai yi matuƙar kewarta matuƙar ta kasance bata a tare da shi. Hannunsa ya ɗaura a saman fuskarta suna kallon juna ya furta, "Salsabila, me ya saka kike faɗa min abin da kika san ba amfani zan yi da shi ba? Wannan maganganun naki zai fi dacewa ne in kika fita kika ga wani ɓarawo ko kuma maci amana sai ki faɗa masa, amma ni yanzu ban ma fahimci inda zancen naki ya dosa ba. Kuma kullum cikin gargadanki nake yi da ki daina yunƙurin tunasar da ni abin da na riga da na sani." Duk maganar da yake mata yana yi mata shine cikin natsuwa da tausasawa ba tare da hargowa ba. Murmushi kawai ta yi masa, ita dai tana addu'a Allah ya sa wata rana ya ji ya tsani abin da yake, kuma Allah ya sa ita ce silar shiryansa. "Yanzu ki kwantar da hankalinki, ki kwanta ki bacci, bana son surutu." Ya faɗa yana kwantar da ita akan gado, ya ja bargo ya rufa mata har da fuska, tana ta dariya, shi ma yana dariya kamar wani mutumin arziki. Ya koma kan kujera ya rabu da ita akan gado. A can cikin babban gida Bishara's family kuwa, Sahil ne kwance ga masoyiya barsa kwance a jikinsa, sai mai da numfarfashin wahala take, fuskan nan nata yayi ja kamar ta rugu. Mai faruwa ya riga da ya faru, sai rarrashinta yake yana bata haƙuri, amma har yanzu duk da kukan da ya tsaya sai faman sauƙi a jan zuciya take babu kuka. Duk da ya bi ta a hankali saboda ya san yarinya ce karama, bai mata yadda za ta azabtu sosai ba, amma duk da haka ta ji a jikinta domin oga ya abun can. Shi kuma sai ma aikin bada haƙuri yake, yana suburbuɗa mata albarka, yana cewa ta yi haƙuri, irin wannan gara da ya ɗiba ai babu abin da zai ce sai dai ya gode, Allah ya saka da alkhairi. Sanin ta ne tana ɗauke da ciki, kuma ma ya bi shawara da Sagat ɗin ya bashi ne ya bi ta a hankali. Hakan kuwa yayi kaɗan kaɗan ya shige ta yadda ba za ta sha wahala ba. Amma da ke kun san mutuniyar taku akwai raki, kuka da shagwaɓa babu irin wanda ACP John bai sha sa a gurin Jalila ba. Har tsakiyar dare amma ta hana su bacci, shi da ita sai kuka take ta masa, tana ta faɗa wa daɗi, tana cewa za ta faɗa wa dadinta abun da ya mata. Cikin muryar kuka ta furta, "Kuma Allah ya isa tsakanina da Ramisa da Asmita, sun cuce ni, sun sani a hanyar da na sha wahala." ACP Jawan da kamar ma zai fashe da dariya, musamman ma in ya tuna lokacin da ta taɓa bashi labarin abin da Ramisa da Asmita suka faɗa musu. Wannan ne yake kuma sa shi dariya ta ciki ciki, dan bai isa ya ce zai fito da dariyansa waje ba. Yanzu lallashinta yake ko zai samu ta yi shiru ta daina kuka har ta dinga cewa za ta faɗa ma daji. Ya san abin da yasa take ja musu Allah ya isa bai wuce akan ce musu da aka yi ai abun babu zafi ba, daɗi kawai ake ji, daɗi sosai. Cikin alaye da basaja kamar bai san ma komai bai furta, "Subhanallahi Lila, su kuma me suka yi miki kike ja musu Allah ya isa?" Tana share wani hawayen da yake gangaro mata a fuskarta ta hau faɗin, "Duk su suka cuce ni, ai tun farko sai su ce mana akwai zafi, amma tsabar azzalumai ne sai suka ce wai cewa suke da daɗi. Asmita ita ce nan babbar munafuka, har da wani faɗin ya fi suga daɗi da zuma daɗi. Tsakani da Allah ina daɗin yake a nan in ban da wahalar da na sha? Ina ta jin zafi, ina jin kamar ana sa reza ana yanka ni. Ya na iya Yana iyakan ƙoƙarinsa na ganin ya danne dariyarsa, domin ya san in fa wannan dariyar ta fito fili to ya siya wa kansa wani rikicin ne da rigima. Hakan yasa cikin kwantar da murya ya ce, "Lila, to ai ba ƙarya suka yi miki ba, akwai daɗi. Yau shine first time ɗinki, dole zai miki zafi dan zafi, amma gobe da jibi da gata in muka yi kamar ma sau 50 za ki ji komai lahiya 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 lahiya. Yanzu ma ki yi haƙuri ki bari nan da zuwa safiya za mu ƙara, za ki ji komai ya warware." Kamar wanda aka yi wa ruwan sama ya tsaya cak, haka Jalila ta tsaya tana kallon sa. Ya Jawan, ni ɗin ai na yi na farko na yi na ƙarshe, ko a mafarki ba na fatan ƙara yin wannan al'amari. Yawwa, in ƙara mutu kenan. ACP John kuwa a ransa ya furta, "'Yan mata, me ma aka yi? Ai yanzu ne ma komai zai fara tafiya daidai." A fili ko ya furta mata, "Gaskiya kan ba za a kuma ba, dan ma bana son ki dinga shan wahala tunda kin ce ba kya buƙata, ai dole ma in bari." Daga haka ya samu ta yi shiru har ma bacci ya ɗauke ta. Daga shi ma ya samu ya rintsa, tunda dai yanzu ya samu ya gaya mata abun da ta yi shiru da ta ji za a ƙara, ta koma cikin natsuwanta, tunda ya mata alƙawarin ba zai ƙara ba, ta yi shiru kuma ai shi kenan. CG Sudais abun nema ya samu, ya raya dare ya fi sau huɗu da Umaisha, kuma duk da haka bai gaji ba, daɗinta ne kawai yasa ya gagara haƙura da ita. Wato shi kansa jarababbe jarababbe ne, in ya soma abu ɗaya sai ya ɗau lokaci kafin yake haƙura. Duk da a wannan dare Umaisha tana nuna jarumtarta, amma fa sai da CG Sudais ya ƙure ta, har sai da ma ta fara masa kuka tana roƙon shi ya ƙyale ta, amma sai da ya round har huɗu kafin ya rabu da ita. Nan ma fa ba wai ya gaji ba ne, kawai dai ya tausaya mata ne, domin dai kam ya so masa ransa, ita kuma ma ya jinjina wa haƙuri da ta yi, take ta haƙuri har ma ta kai tana kuka tana cewa ita wallahi ta gaji, ya haƙura ya ƙyale ta hakan. Tana kwance tana jin sa ya shiga toilet, can ya fito ya ɗauke ta, yayi toilet ɗin da ita, yayi mata wanka, kana shi ma ya fito ya ɗauko ta. Zanin gado ya sauya musu duk, tana zaune akan kujera tana kallon sa, daga shi sai iya boxer. Hajiya babbar sannan tana nan halkance bata ƙi a yi ƙari ba. Cikin galabaita ta kwanta a bayanta. Ta kwantar da bayanta a bayan kujera kafin nan ya gama. Ta kwantar da bayanta a jikin kujera kafin nan ya gama. Wai ma a haka ma da ruwan zafi suka yi wanka sai shi da shi da kansa ya gasa ta. Kammala gyaran gado aka yi, ya riƙe ta ya ɗauko ta bakin gado, ya ɗauko musu kayan abinci suka saka a jaka. Jikinsa suka kwanta yana manna mata abun can. To wannan kenan. A hankali ya mata raɗa a kunne, "Umaisha, I'm sorry na wahalar da ke ko?" Kai kawai ta iya gyaɗa masa, ya ce, "Daɗi ne ya min yawa da yasa na manta inda nake." Ya faɗa yana ɗaura hannuwansa duka biyu akan balon-balon ɗinta. A tsorace ta soma masa kukan shagwaɓa, ta ɗauka kuma zai ƙara yi ne. Shi yasa sai take cewa, "A'a, don Allah kar ya yi, ya bari." Shi kuma sai wasa yake da balon-balon ɗin, amma ba wai don zai yi ba. Ɓangaren ya Sudais, "Wallahi na gaji, na gaji, bayana, ƙafata, wuyana, ƙirjina, kwankwasona, ko ina ciwo suke min, ka yi haƙuri don Allah ka bar ni haka ka ji, please." Cikin tausayawa, domin shi kanshi ya san ya wahalar da ita ɗin, amma tsabar yadda giyar daɗinta ya masa yawa ne yasa ya kasa yin haƙuri ya rabu da ita ɗin. Yanzu ma danne haƙurinsa kawai yayi. Ya ce, "Babu abin da zan yi miki, trust me, ki yadda da ni. Zan yi haƙuri, daga yanzu zuwa safiya sai mu ƙara wani." Ita dai jinsa take yi, amma idanuwanta idonta bacci ne kawai zalla a cikinsa, domin yanzu da ta yi wanka sai ta ji babu abin da take da buƙata illa ta yi bacci ko ta samu natsuwa. Bayanta da ƙugunta da ta ce yana yi mata ciwo ne, tana daga jikinsa yake danna mata su kaɗan kaɗan yana shafa mata. Har ga Allah ta ji daɗin hakan da yake mata na tausa. Har Allah ma ya sa bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. To bari mu leƙa ɓangaren uban 'yan jaraba, wato Sagar. Yau Sagar babu irin salon style ɗin da bai gwada akan Asmita ba. Ya yi bushasharsa iya son ransa, kuma ita ma ta ba shi haɗin kai, don yanzu shi ma ya koya mata irin nashi jarabar. In suka haɗu kamar ma ba za su rabu da juna ba, kullum duk dare suna manne da juna, like da juna kamar ma wasu cingom, tun da dai yanzu sun saba, ita yanzu ba wani abun da za ta ce wanda bata sani na daɗi ba. Sun jima suna aiki ɗaya kafin nan suka haƙura suka kwanta. Ya Ya rab akan gado suna mai da numfarfashi. Jawo ta jikinsa yayi ya ɗaura ta a samansa yana kallon surar jikinta da babu kaya. Hannu ya ɗaura akan bobs ɗinta yana wasa da su. Idanuwansa na lumshewa ya furta, "Asmi, gobe dole sai na ƙara miki ruwa, nima ina ƙara wa kaina ruwa. Dan ji nake kamar ruwan jikinmu ya ƙare." Dariya kawai ta yi masa dan ma bata san amsar da za ta bashi ba, ballantana har ta bashi amsa. Cikin kashe murya ya ce, "My zuma, one more time please." Ya faɗa yana matsa yana ɗan tashafa kan nipples ɗinta. Makale masa kafaɗa ta take cewa, "A aya Sagar, Allah na gaji, ka bari sai gobe." "To shikenan zuma na. Na bari, but kar ki sauko, ki baccin ki a haka, kin ji?" Dariya ta kuma yi dan ita kam ta rasa ma Sagar wani irin mutum ne da baya gajiya da yin sex, ko yaushe cikin sha'awa yake. Gashi hankalinsa bai kwanta ba sai da ita ma ya mayar da ita mayyarsa, ko yaushe in ya zo ba ta juya masa baya, a shirye take. Hakan ya sa Sagar ya kuma mutuwa a kanta domin tana iya ƙoƙarinta na yi masa duk abin da yake so. To, duka-duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda abubuwa za su ci gaba da tafiya. Wato littafi na 78.